Kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar, General Darme Abdulrahman Tchiani, ya fara amfani da wannan damar inda ya kira mabambantan jami'an tsaro, kowanne da sunansu. Shugaban ƙasar ya kira su ne ba don komai ba domin nuna goyon baya da kuma sanyo kowa a cikin jawabin shi da farko. Shugaban ƙasar ya yi amfani da wannan damar bayan da ya gama kiran sunan jami'an tsaron ta ɓangarori daban-daban, kowanne da sunansu: police, gendarme, guard, douane da officiers, sous-officiers da sauransu. Shugaban ƙasar ya ce ya halarci wannan babban wuri ne na musamman ba don komai ba domin isar da sahihiyar godiyar shi da gaisuwar shi. Ya ce da sunan shi da sunan delegation na gwamnatin CNSP da al'ummar Nijar magoya baya ko kuma patriotic, yana isar da sahihiyar godiyar shi kuma yana jinjina ma jami'an tsaro bisa namijin ƙoƙarin da suke a kowane lokaci, musamman ma abin da ya shafi harkoki na tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, musamman ma a nan cikin gwamnati, a nan cikin jihar Damagaram. Shugaban ya ce 'yan awanni kaɗan da suka wuce an gudanar da taro na musamman, ya kalli sakamako na irin nasarorin da jami'an tsaron suka yi a 'yan kwanakin nan da suka gabata. Baya da haka kuma ya ce zai yi amfani da wannan damar ya zo nan domin ya isar da godiyar shi da kuma ƙara ƙarfafa ma jami'an tsaron gwiwa wajen ci gaba da samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin jihar ta Damagaram. A wannan yanayi da muke ciki na ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da yaƙi da wasu ƙungiyoyi na ta'addanci a cikin ƙasarmu. Shugaban ya ce wannan abu ne mai sauƙi wanda idan jami'an wanda abu ne mai matuƙar wahala, kuma jami'an tsaro sun mayar da shi mai sauƙi bisa irin dagiyarsu da ƙoƙarin da suke nunawa a hilin daga. Shugaban ya ce zai yi amfani da wannan damar domin isar da gaisuwar shi da ta'aziyyar shi ga wanda Allah ya amshi rayukansu, wanda suka hada da jami'an tsaro da ma fararen hula wanda suka yi, wato wanda suka rasu ta hanyar rashin tsaro ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Shugaban ya roƙi Allah ya yi musu rahama, ya ji kansu, ya sa aljanna Firdaus na'im ta zamanto makoma a gare su. Shugaban ya ce wannan abu yana daga cikin abubuwan da suke ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin wannan abu abu ne wanda zai ƙara tada mana zumma, ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuzari domin mu ci gaba da tunkara abin ta hanyar da za mu iya daƙile shi, mu kawo ƙarshen shi cikin ƙanƙanin lokaci.
Le combat.
Shugaban ƙasa ya ci gaba da cewa a halin yanzu ƙasar mu muna ci gaba da fuskantar abubuwa marasa daɗi a ɓangarori daban-daban, musamman ma a watannin da suka gabata. Shugaban ƙasar ya nuna cewa jami'an tsaro muna aiki yadda ya kamata, kuma dole ne mu ci gaba da aiki yadda ya kamata. Ya bayyana cewa ƙasar mu muna fuskantar barazana ta harkokin hare-hare wanda ba abu ba ne wanda ya hoto da kanshi ba, shibka shi ne aka yi a cikin espace ɗinmu ko kuma a cikin territoire namu na ƙasashen AES. Wannan abu da aka shibka a cikin ƙasashenmu tsawon shekaru da suka gabata, to abu ne wanda aka yi shi da manufa wanda ake so a mayar da mu cikin mulki na ƙangin bauta kamar nan da tsawon shekara 130 da suka gabata. Kuma wannan abu ne ba zai taɓa yiwuwa ba, domin jami'an tsaronmu mazajen fama sun fahimci abin da ake nihi, kuma suna ba da duk abubuwan da ya kamata wajen samar da cewa hakan ba ta tabbata ba, kamar yadda muke ƙoƙari kuma muke ci gaba da yi ba dare ba rana. Da niyyarsu wadda suke akwai akan ƙasashenmu. Tuni hakan kama lokacin da kafin mu zo kan karagar mulki shekarar 2023. Amma lokacin da muka zo kan karagar mulki, mun yi watsi da duk wannan tsare-tsaren nasu, mun gano duk abubuwan da suke shiryawa, kuma mun yi ƙoƙarin mun warware wanda suke da muhimmanci cikin ƙanƙanin lokaci. Wasu kuma har yanzu muna nan muna kan aiki domin ci gaba da warwarewa. Mutanen nan suna shiri wanda shiri ne na musamman, amma a cikin shirye-shiryen su babu wani wanda zai taɓa yin nasara. Dole ne dukansu mu daƙile shirin su da buƙatunsu da ƙudurinsu marasa kyau da suke yi a kan ƙasarmu a bar alfaharinmu. Irin abubuwan da suka faru a shekarun da suka gabata, wato yanda mutanen nan suka yi ma mutane, suka sha ma mutane hargitsi da rikice-rikice a ƙasashe daban-daban, wanda a abubuwan misali akwai ƙasar Iraq, akwai ƙasar Libya, akwai Afghanistan, akwai wasu manya-manyan ƙasashe makamantan wannan, wanda duk wannan mutane su ne suka yi abubuwa wanda suka hargitsa ƙasashen a halin yanzu, wanda yawancin ƙasashen har zuwa wannan lokaci ba su dawo cikin hayyacinsu ba. To bisa ganin wannan da lura da muka yi da abubuwan da wannan ƙasashen suke yi, ya zama dole mu ɗauki darasi wanda yana daga cikin muhimman abubuwan da suka ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muka ce dole ne mu dakatar da kowane irin shiri na wannan mutanen domin ceto ƙasarmu da al'ummar ƙasarmu, har ma da gina ƙasarmu domin samun gobe mai cikakken inci da muhimmanci.
A shekarar 2012 kowa ya ga yadda aka bijiro da wasu sababbin ƙungiyoyi a ƙasar Mali. Wasu ƙungiyoyi wanda suka ringa ɓullowa ɗaya bayan ɗaya, aka ringa girmama su ko aka ringa tumbatsa su, aka ringa ba su makamai, wato ana ƙara masu ƙarfi lokaci bayan lokaci. Wanda wannan shine manufa ta wannan ƙasashen da kuma buri da suke ƙoƙarin su ga sun cimma akan wannan buƙata ko yanayi. Ba zan